Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labarin namu ne za ku ji cewa an shawarci iyaye su ci gaba da sanya idanu a fannin baiwa yaran su tarbiyya. 'Yan bindiga sun kashe gwamman 'yan banga a Neja. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, wani mutum ya yi yunƙurin kashe kansa a masallacin Ka'aba. Idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, Guardiola ya ce ba abu ba ne mai sauƙi yin nasara kan Real Madrid sau biyu a jere. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. A ranar Litinin 8 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 an gabatar da gagarumin bikin wato karrama ɗaliban da suka yi fice a shirin nan na kacici-kaci wato Ramadan Karim, wanda tashar Unity FM da TV ta saba gabatarwa a duk shekara. A yayin bikin karrama matasan ɗaliban wanda ya gudana a farfajiyar tashar Unity FM da TV, an shawarci iyayensu su ci gaba da sanya idanu a fannin baiwa yaransu tarbiyya.
A ranar Litinin 8 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiyya, an gabatar da gagarumin taron karrama ɗaliban da suka fafata na tsawon wata guda a shirin nan na Ramadan Karim, wanda tashar Unity FM da TV ta saba gabatarwa a duk shekara. A yayin taron da ya gudana a harabar tashar Unity FM da TV, wanda ya samu halartar hukuma da ma'aikatan tashar, iyaye da malamai da sauran masu fatan alkhairi da kuma ƙwararru daga fannoni daban-daban, sun buƙaci iyaye su ci gaba da ɗabbaka baiwa yaransu ilimi domin su amfana a duniya da lahira. Shugaban taro kuma ma'assashin tashar Unity FM da TV, Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande, ya bayyana cewa gabatar da shirye-shirye irin wannan domin haɓaka koyarwar addini a tsakanin matasa ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da tashar ta sa a gaba, inda ya ƙara da miƙa godiyar shi ga ɗaukacin mahalarta taron. Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande, wanda ya samu wakilcin shugaban tashar wato Malam Rabiu Abdullahi, ya kuma ja hankalin iyaye da su ci gaba da sanya idanu akan harkokin yaransu na yau da kullum.
To akwai buƙatar iyaye a kowane mataki su san cewa ‘ya'yayensu amana ne a wurin su wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su, wanda kuma a saboda haka lallai lallai daga cikin wajibcin da yake kansu shine su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun ba wa ‘ya'ya ilimi mai amfani. Ilimin kuwa musamman na addinin Musulunci, domin ilimin addinin Musulunci shine wani ilimin da za su yi amfani da shi ya amfane su a duniya, sa'annan kuma gobe kiyama ya amfane su. A saboda haka wannan shiri da muke gudanarwa na Ramadan Karim shiri ne wanda yake ƙoƙari domin ya taimaka wa iyaye wajen ba wa ‘ya'yayensu ilimi, domin ba zai yiwu yaro ya saurara yau ya saurara gobe ba tare da ya ƙaru ya amfana da wani abu wanda ya shafi addinin shi ba. Sai daga ƙarshe nake kira ga ɗaukacin al'umma yanda suka yi ƙoƙari wajen tallafawa shirin Ramadan Karim, to su tabbata sun zo sun taimaka wa tashar Unity FM ta wajen zuba jarinsu ta hanyar kawo tallace-tallace da kasuwanci.
Imam Zubairu Shehu Umar, shugaban gidauniyar Imam Zubair Foundation, ya yi tsokaci akan yadda ya kamata iyaye su inganta tarbiyyar yaransu kamar haka.
So gaskiya taron yana da muhimmanci kuma al'amari ne na alkhairi, musamman irin wannan kacinci kacinci. Don ana kiran shi a kacinci kacinci, a ce ma meye kaza meye kaza. To wannan tsarin na kacinci kacinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sa. Yana tara sahabbai sai ya ce musu, to wata rana ya tara su sai ya ce akwai wata bishiya, ita ma aski ake mata kamar yadda ake wa mutum aski, amma an yanke kanta mutum ya dan an yanke kansa zai mutu, ita ma za ta mutu. Wace bishiya ce? Sahabbai suka yi ta canki canki, ai ko wannan ya ce wannan a ce ba ita ba, wannan ya ce ba ita ba. Abdullahi bin Umar shine ya ce ya san abun amma ba dan manya ba da ya faɗa.
To kaga wannan kacinci kacinci ne yana da kyau, yana ƙara yara hazaƙa.
Shi ma a nashi ɓangaren mu'assashin gidauniyar Unity Foundation, wato Alhaji Abubakar Salisu Yaro Mai Dankali, ya yi fatan alkhairi da kuma jinjina wa 'yan takarar kamar haka.
Na yi farin ciki sosai da na daɗe ban yi irin shi ba, saboda wannan taron duk lokacin da ake yin shi zuciyata tana nan, amma kuma yana zuwa bana gari. Sai kuma Allah ya sa wannan karan na zo, Allah ya sa na wakilce shi, na ga inda ƙananan yara suke cin kyaututtuka. Abin ya burge ni. Iyaye za su san kuɗin da suke kashewa na makaranta 'ya'yansu baya tafiya a banza, is not in vain. Abin da ya bani farin ciki kenan, na yi murna, na yi farin ciki. Kuma wannan taro Allah ya sa mai albarka, Allah ya sa ya ɗaure. Tunda aka kafa gidan rediyon nan, Allah ya saka wanda ya kafa gidan rediyon nan, Alhaji Dasuki na Kande, Allah ya saka mai da alkhairi.
Rabi'atu Salman da ta yi nasarar zama zakarar gwajin dafi a fafatawar da mahaifiyarta mai suna Fatima Muhammad sun bayyana jin daɗinsu, inda suka ƙara da gode wa tashar Unity FM da TV bisa yadda take gabatar da gagarumin taron domin faɗakarwa da tunatar da al'umma.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma ina godiya da wanda ya assasa wannan gidan rediyo. Allah ya bashi lafiya, ya ƙara mai nisan kwana.
Mun yi farin ciki sosai, alhamdulillah, alhamdulillah da wannan kyauta da ta samu. Mun gode wa Allah, Ubangiji Allah ya ƙara wa babanmu Dasuki Salihu na Kande lafiya, Allah ya mishi nisan kwana mai amfani mai albarka. Ma'aikacin wannan gida rediyo, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
A yayin fafatawar dai Rabi'atu Salman ce ta zo ta ɗaya da maki 100, sai Abbas Zubairu da ya zo na biyu da maki 95, sai Ruƙayya Mahmud da ta zo ta uku da maki 70, sai kuma Nuhu Muhammad da Muhammad Nuruddin da suka zo na huɗu da maki 40-40, sai kuma Aisha Adam da ta zo ta biyar da maki 35. Shamsiya Alhassan Abubakar, Unity FM TV, Jos.
Ta an gaida Shamsiya da wannan rahoton da ta haɗa mana. Akalla marayu da marasa ƙarfi da yawansu ya haura guda 350 ne suka ci gajiyar shirin gidauniyar tallafawa marayu na garin Narkuta a yayin taron rabawa mabukata kayan sallah da kayan abinci a ranar Litinin. Ga rahoton da wakilin tashar Unity FM da TV Haruna Umar ya haɗa mana.
Gidauniyar tallafawa marayu ta garin Narkuta da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewan jihar Filato a ranar Litinin 8 ga watan Afrilun 2024 ta gabatar da gagarumin taron rabawa marayu da marasa ƙarfi tallafin kayan sallah da kayan abinci. A yayin taron da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin sarkin garin Narkuta Injiniya Muhammad Bello, al'ummar sun samu tallafin turaman atamfa da kayan sawa na maza da mata da shinkafa da kuma kuɗaɗen cefane da sauransu. Injiniya Muhammad Bello sarkin Narkuta, wanda kuma shine shugaban gidauniyar, ya bayyana cewa marayu da marasa ƙarfi sama da 350 ne suka ci gajiyar tallafin na wannan shekara, inda ya ƙara da yin bayanin yadda rabon ya kasance kamar haka.
To, alhamdulillahi, marayu kamar yadda kuka shaida yau muna raba musu tallafi. A adadin marayu da muka samu a wannan shekara a wannan gari na Narkuta su 354, wanda duka mun tantance su. Wayannan yara maza da mata dukkansu ba wanda ya wuce shekara 11. Su riƙe su da amana kuma su ɗauka cewa wannan jaraba ce Allah ya musu na suka rabu da yaran, sun rabu da iyayensu, kuma tarbiyya ta zama suna hannunsu ne da su da 'yan uwansu. To kullum muna jan hankalinsu da nasihohi su riƙe abin da Allah ya ɗora musu da hannu bibbiyu, har su wayannan yaran Allah ya raya rayuwarsu, kuma muke musu fata wata ran su ma su zama wani abu a rayuwarsu har ya zamanto sun fita daga wannan maraici ɗin.
Shi ma a nashi tsokacin, Honorable Sani Mudi, wanda shine sakataren watsa labarai na ƙungiyar JNI ta jihar Plateau, ya jaddada muhimmancin tallafawa marayu, wanda a cewar shi hakan zai ɗebe musu kewar yanayin rashi da suke ciki.
A wannan lokaci da ake ciki, lokacin da dama ake so a nuna tausayawa, a nuna wa mara gata cewa yana da gata, a nuna wanda ake gani kamar an manta da shi cewa ba a manta da shi ba. Wannan abin da suka yi ya tunatar ko ya farkar da kowa ma a cikin Jos, karamar hukumar Jos da kewaye, cewa ya kamata a dinga yin irin wannan, musamman irin wannan lokaci. Allah ya saka musu da alkhairi.
Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin rabon kayan tallafin sun bayyana godiyarsu ga Allah da ya hore musu Injiniya Muhammad Bello a matsayin sarkin Narkuta, suna masu miƙa godiyarsu gare shi da sauran waɗanda suka tallafa wa shirin gidauniyar na wannan shekara.
Na gode da Allah wanda na samu wannan tallafi, wanda suka ba da tallafin nan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya mayar musu dubunsu.
Mai martaba, mun gode, Allah saka da alkhairi. A gurguje.
An ba mu shinkafa, an ba mu kuɗi, an ba mu zani. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah, sannan mun gode wa wannan sarki namu mai adalci. Don ba ma samun wasu mutane masu adalci, mu ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, Allah ya taimake shi.
A ba mu kowane shekara ana tallafawa kowane maraya, mun gode, Allah ya saka da alheri. Su kuma wanda suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Marayun da ya taimaka Ubangiji Allah ya ɗaukaka su gaba ɗaya, su ma su taimaki 'yan uwansu marayu.
Waɗanda suka ci gajiyar rabon dai sun fito ne daga unguwanni biyar na garin Narkuta, wanda suka haɗa da unguwar Magajin Rafi da unguwar Magina da unguwar Sarkin Kwankwaɗo da kuma unguwar Mahauta, inda jimillar kuɗaɗen da aka kashe wajen rabon ya haura naira miliyan 1.5. Haruna Umar, Unity FM TV Jos.
To an gaida Haruna Umar da wannan rahoton. Wani fitaccen malamin addinin Musulunci a jihar Sokoto, Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, ya jagoranci idin ƙaramar sallah a jihar ranar Talata. Duk da umarnin mai alfarma sarkin musulmi na cewa sallar idi a Najeriya sai ranar Talata, wato sai ranar Laraba. A wani faifan bidiyon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, malamin ya bayyana cewa ya aminta da ganin jinjirin watan Shawwal da aka yi a jamhuriyar Nijar. A cewar sa, wato maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, saboda haka azumin watan Ramadana na bana ya ƙare a ranar Litinin 8 ga watan Afrilun shekarar 2024. Dangane da azumin da mafi akasarin 'yan Najeriya suka ɗauka na 30 ranar Talata, Sheikh Musa ya ce babu wurin da aka rawaito Annabi ya yi azumi 30 a rayuwarsa. Ya kuma bayyana cewa a shirye yake ya yi muƙabala da kowane malami kan ganin wata, inda ya ƙara cewa ba za su tilasta wa kowa ya yi sallah ranar Talata ba. Gwamman 'yan banga ne suka gamu da ajalinsu a hannun 'yan bindiga a yankin Dogon Dawa da ke ƙaramar hukumar Mariga a jihar Neja. 'Yan bangan da ake kiran 'yan sa kai a yankin sun rasa rayuwansu ne bayan wani mummunan arangama da ya ritsa da su a Dogon Dawa da ke jihar. Bayanai sun ce 'yan sa kan sun fada komar 'yan bindigar a hanyarsu ta zuwa maɓoyarsu da ke wani daji a yankin. Shugaban ƙaramar hukumar Mariga, Abbas Kasuwar Garba, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana abin da ya faru a matsayin abin da ya tada hankalin mutane. Shugaban ya ce ba iya 'yan sa kai aka kashe ba, su ma 'yan ta'addar an ragargaje su, amma kawo yanzu ba a san adadin waɗanda aka kashe ba. Ya bayyana damuwarsa kan yadda al'amarin rashin tsaro ke ƙara kunno kai dab da lokacin da ake shirin fara noman damina. To sai dai da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja, SP Wasiu Abiodun, ya ce harin ba a jihar Neja ya faru ba. Kasurgumin 'yan ta'addan da ya addabi yankin Basari a jihar Katsina da wani yanki na jihar Zamfara ya gamu da ajalinsa a hannun Kacalla ɗan ƙarami. Wata majiya mai tushe daga Basari a jihar Katsina ta tabbatarwa da Daily Trust cewa Kacalla ɗan ƙarami ya fille kan Dangote ne a wani mummunan faɗan da aka gwabza a wato Dummurin da ke ƙaramar hukumar Zurmi a Zamfara. Kacalla ɗan ƙarami ya yi sanadiyar kashe Dangote ne tare da wasu ƙannensa guda biyu da ke addabar jihar Katsina da wani yanki na jihar Zamfara a safiyar ranar Lahadi da ta gabata. Rahotannin sun tabbatar da cewa ɗan ƙarami da tawagarsa sun yi wa Dangote da yaransa kwanton ɓauna ne a daren Asabar, inda suka fara gwabzawa har safiyar ranar Lahadin da ta gabata. Wata majiya daga jami'an tsaro ta bayyana cewa tun da farko da yaran Dangote ne suka kashe yaran Kacalla ɗan ƙarami sakamakon sace musu tumakin da aka yi, lamarin da ya sanya ɓangaren Kacalla ɗaukar matakin ramuwar gayya.
To idan muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, jami'an tsaro na musamman da ke kula da masallacin Harami da ke birnin Makka sun fara gudanar da bincike kan mutumin da ya yi yunƙurin hallaka kansa, inda ya hau bene na saman masallaci domin ya faɗo ƙasa. An garzaya da mutumin zuwa asibiti domin samun kulawar da ta dace, sai dai ba a bayyana ƙasar da ya fito ba. Rundunar ta musamman mai kula da tsaron masallacin Harami ta bayyana a shafinsa na X cewa an kammala binciken da ya kamata, amma babu wani ƙarin bayani kan lamarin. A shekarar 2018 wani mahajjaci mai shekaru 26 ya kashe kansa a masallacin wato Harami, lamarin da ya haifar da firgici da fargaba a tsakanin alhazai da ba su ibada a masallacin. Mai magana da wato yawun rundunar 'yan sandan Makka ya bayyana a watan Yulin shekarar 2018 cewa jami'an tsaro sun fara gudanar da bincike kan wannan lamarin, inda wani mahajjaci ya yi wato tsalle daga kan wani rufi a unguwar Mas'a ya kuma faɗo ƙasa, abin da ya sanadiyar rasa ransa. Ta fagen labarin wasanni kuwa, kallo ya koma sama a daidai lokacin da ake dakon sakamakon fafatawa tsakanin Real Madrid da Manchester City a ranar Talata. A kakar wasan da ta gabata dai Manchester City ta yi waje da Madrid, lamarin da magoya bayan ƙwallon ƙafa ke ganin cewa Real ɗin ba za ta yi sake ba. Ƙungiyar da ke taka leda a Santiago na fatan ganin ta rama dukan da tawagar ta Guardiola ta yi mata. Har iyalo Guardiola ya ce ba abu ba ne mai sauƙi a yi nasara kan Real Madrid sau biyu a jere ba. Daga ƙarshe Real ɗin ta buƙaci hukumar ƙwallon ƙafan nahiyar Turai da ta bata damar rufe saman filin wasanta don ba wa magoya bayan ta damar yin sowa. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu yau, amma kada ku manta kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayataccen shirye-shiryen mu da kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ta ce mana labaran, sai abokin aiki da suka sada da ku, ne mu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.